Tare da sallama, ‘yan uwa al'umma, barkamu da wannan lokaci. Sunana Bashar Baban Dugumel ga ɗan takaitaccen tarihin tsohon marubucin littattafan Hausan nan na arewacin ƙasar nan, marigayi Alhaji Abubakar Imam. Marigayi Alhaji Abubakar Imam ya yi fice wajen rubuta ƙagaggun labarun Hausa wanda ya taimaka ƙwarai da gaske wajen haɓaka harshen Hausa sakamakon irin rubuce-rubucen da ya yi a rayuwarsa. Wasu daga cikin littattafan da ya rubuta sun haɗar da littafin Magana Jari na ɗaya zuwa na uku, littafin Ruwan Bagaja, Ikon Allah, tarihin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tarihin Musulunci, Auren Zobe da dai sauransu. An haifi marigayi Malam Abubakar Imam a garin Kagara da ke jihar Niger a shekarar 1911. Marigayi Malam Abubakar Imam ya yi karatunsa na zamani a makarantar Middle School ta Katsina. Haka zalika ya yi karatu a makarantar Katsina Training College, inda ya kuma je ya yi karatu a tsangayar ilimi ta Jami'ar London da ke ƙasar Burtaniya. Bayan kammala karatunsa ya yi koyarwa a Katsina, sannan ya yi aiki a matsayin edita na tsohuwar jaridar nan ta Hausa, wato Gaskiya Ta Fi Kwabo. Haka zalika ya tallafa wa masarautar Katsina ta wancan lokaci a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Dikko, inda ya riƙa fassara rubuce-rubuce daga harshen Larabci zuwa harshen Hausa. Alhaji Abubakar Imam ya yi fice a lokacin da aka sanya wata gasa ta rubutun ƙagaggun labaru a shekarar 1933, inda littafin da ya rubuta na Ruwan Bagaja ya nasara a cikin littattafan da aka rubuta. Marigayi Abubakar Imam yana daga cikin marubutan da ɗalibai a matakai daban-daban suke yin nazari akan littattafan da suka rubuta da ma yin nazari akan rayuwarsu. Allah ya yi wa Malam Abubakar Imam rasuwa cikin shekarar 1981. Marigayin ya bar yara 14, maza bakwai, mata bakwai, da fatan Allah Ubangiji ya ji kansa ya rahamshe shi, ya kuma sanya irin ayyukansa na alheri da ya yi su zamanto sadaka jariya a gare shi.